Sheikh Nuru Khalid yana shan tsinuwa a gurin 'yan Izala.
Mutum ya fito fasto ya zagi Annabi, ka ce wa magana wai kadiyar 'yan social media ne? Saboda kai dan iska ne, ba malami ba ne kai. Dan iska ne kai. Kai dan iska ne, wallahi ba malami ba ne kai. Idan kadiyar zagin Annabi bata kai kai magana akan ta ba, ka ce kai ba akan komai kake magana ba, to na rantse da Allah kai cikakken dan iska ne, dan bariki ne kai. Kuma maganar da nake faɗa akan ku 'yan tasha da sunan malanta ya tabbata. Ku 'yan tasha ne da sunan malanta, wallahi ba malamai ba ne ku.
Hakika Allah ya jarabci musulmi da munafukai a cikinmu, wanda duk ɓatancin da arne zai yi ga addinin Musulunci, bare irin ga mummunan cin zarafi da aka yi mana a zagin annabinmu, muna ji muna gani, amma a samu wani gurɓatacce munafiki daga cikin musulmai ya zo yana ba da kariya, yana nuna kamar mu musulman ma mu muka fara a jawo wannan magana. Tabbas abin akwai ɓacin rai, kuma wai da sunan malinta. Ko da yake ɗan interface ba abin da ba zai maka ba.
Akramakallahu, tare da dukkan girmamawa, wannan magana taka cike take da tsantsagwaran tsantsan rashin adalci ga musulmai da musulunci.
Fitaccen malamin addinin Musulunci wanda yake a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, wato Sheikh Nuru Khalid, wanda ake wa laƙabi da Digital Imam, a yanzu haka yana kan shan tsinuwa da zagi da fatattaka a gurin 'yan Izala. Da wasa da wasa dai, maganar fasto ɗin nan ɗan garin Jos, jihar Plateau, wato Fasto Emmanuel Garba, wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganar a hankali ta rikide ta juye ta zama wani abu daban, domin kuwa wannan tsinuwa da fatattaka da Sheikh Nuru Khalid yake sha a gurin 'yan Izala tana da alaƙa da zagin da Fasto Emmanuel Garba yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai Sheikh Nuru Khalid, a matsayinsa na malamin addini kuma babban malami, ɗaya daga cikin manyan malamai a Najeriya, ya fito ne ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan al'amari da ya faru na fasto ɗin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yadda sauran malamai suka fito suna ta magana a kai. Sai dai abin da Sheikh Nuru Khalid ya faɗa shine abin da ya janyo masa zagi da tsinuwa a gurin 'yan Izala, ba wani abu daban ba. Kamar yadda aka sani, fasto ɗin da ya zagi Annabi ya yi hakan ne a matsayin martani da ya mayar wa fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town. Sai dai amma shi Aminu J Town ba addinin Kiristanci ya zaga ba, ba kuma littafin addinin Kiristanci ya zaga ba. Kawai wani Kirista ne da aka kashe shi a garin Jos a rigimar da aka yi a kwanan baya kaɗan. Sai J Town ya yi magana akan wannan, inda ya faɗi zafafan munanan kalamai akan wannan Kirista da aka kashe shi. To akan wannan ne shi kuma Pastor Emmanuel Garba, maimakon ya mai da martaninsa akan Aminu J Town, a'a, sai ya tsallaka ya tafi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya kalaman da kunne ba zai jure sauraron su ba. To shi kuma akan wannan Digital Imam, wato Sheikh Nuru Khalid, sai ya fassara maganarsa kamar shi Aminu J Town ya zagi addinin Kiristanci ne. Shi ne abin da ya sa wannan fasto ɗin, wato Fasto Emmanuel Garba, ya fito shi ma ya zagi addinin Musulunci, har ma ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhalin kamar yadda aka sani, shi J Town bai zagi addinin Kiristanci ba ko kaɗan. Kawai dai wani Kirista ne da aka kashe shi, sai shi J Town ya yi munanan kalamai akan wannan Kirista ɗin da aka kashe shi. To ga abin da Sheikh Nuru Khalid ya faɗa akan wannan al'amari kuma akan Aminu J Town, wanda shine abin da ya fusata 'yan Izala har suka fito suna tsinewa Sheikh Nuru Khalid, suke kuma aibata shi.
To a lura da yanayin da mu maganan mu take ko da yaushe. Ba mu cika son mu ƙara fetur akan wutar da take ƙona mu ba. Don haka farkon abin da ya kamata mu yi wa junanmu in muna son mu magance masu irin wannan rashin mutuncin, to shine mu yi ƙoƙari mu kame bakunan marasa kunyan cikinmu. Idan muna so addininmu ya yi mutunci, to dole mu mutunta addinin wasu. Kuma wannan ƙarare zo a cikin Alƙur'ani: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan Bighairi ilmi. Ka gani, kada ku zagi abin da suke bautatawa koma bayan Allah. Abin da suke bautatawa kaga bai kai Allah ba. To idan kuka zagi abin da suke bautatawa, su kuma sai su zagi Allah. Yanzu wa ya jawo kenan? Saboda haka idan muna so mu magance cin zarafi da ake wa addininmu, to dole ne sai mun yi ƙoƙari mun hana namu su dinga tsokanowa. Idan muna so mu yi haka kuwa, to sai mu gane a addininmu akwai manya-manyan abubuwa waɗanda in an taɓa mana hankali zai tashi. Idan aka zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in aka wulaƙanta Alƙur'ani, in aka zagi Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan abubuwa idan an taɓa mana hankalinmu zai tashi. To amma kaman yadda nake faɗa ko da yaushe, idan muna so waɗannan abubuwa su yi daraja, to sai mu kuma mu daraja nasu. Kada mu yadda wani ya zagi addininsu ta hanyar ya ci mutuncin littafinsu, ko ya ci mutuncin annabinsu, ko ya ci mutuncin mahalicci da suka ɗauka shine mahalicci, ko da na kuskure suka yi. To idan mun yi wannan, to mun magance mataki na ɗaya, saura na biyu. Mataki na biyu shine mu gane cewa idan baka iya kama ɓarawo ba, to me zai faru? Sai ɓarawo ya kama ka. Ina an zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma an shayi mun yi ta maganganu, wasu irin maganganu da za su sa a samu followers, a yi liking, a ce mutum gwarzo ne, a ce ya yi birge, ya yi kaza da kaza. Amma kuma wannan ita ce muke so mu cimma? Wannan shine burin da muke so mu cimma? So muke kawai yau a zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu zo mu ce ba za mu yadda ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, maganar ta mutu a nan? Ko so muke mu datse kada a yi na gaba? To da haka in muna so ya zama a datse kar a yi na gaba, to waɗannan hargowa ba su ne mafita ba. Mu nemi hanyoyin da zai zama lallai sananniyar doka ce a ƙasa, duk wanda ya zagi addinin wani a hukunta shi a dokar da muka yadda da ita a ƙasa. Ina fata ana fahimta.
Tabbas 'yan Izala sun fusata akan waɗannan kalamai na Sheikh Nuru Khalid, wato Digital Imam, inda 'yan Izala da yawa suka dinga aika masa saƙonni marasa daɗi. Amma a cikin malaman Izalar babu wanda ya tsaurara, ya tsananta, ya fusata kamar ɗaya daga cikin manyan ɗalibai a gurin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wato Dr. Jamilu Bauchi, wanda ya fito ya fata-fata, ya yi kaca-kaca da Sheikh Nuru Khalid.
Mutum ya fito fasto ya zagi Annabi, ka ce wa magana wai kadiyar 'yan social media ne? Saboda kai dan iska ne, ba malami ba ne kai. Dan iska ne kai. Kai dan iska ne, wallahi ba malami ba ne kai. Idan kadiyar zagin Annabi bata kai kai magana akan ta ba, ka ce kai ba akan komai kake magana ba, to na rantse da Allah kai cikakken dan iska ne, dan bariki ne kai. Kuma maganar da nake faɗa akan ku ƴan tasha da sunan malanta ya tabbata. Ku ƴan tasha ne da sunan malanta, wallahi ba malamai ba ne ku. Saboda haka magana ake akan batun Annabi, idan bai kai ka kunna kyamaran ka ba a matsayinka na malami, to ka naɗe mummunan rawanin ka na kwaram, ka koma ɗakin matanka, ka je kai kwanciyarka. Shine a zagi Allah sunan su bai kai ya ɓaci ba. A taɓa Annabi ka ce har yanzu wai baka ga abun magana ba, to Allah ya la'ane ka da kai da shi dukanku. Ni na kasa gane wai kuna gadara, wai me gadara ku a ƙasar nan ne, malaman ƙasar nan? Da me kuke gadara? Wai waye ya san ku? Da daman su fa almajirai ne. Da daman su, na maka imani da Allah, almajirai ne, ba ƴaƴan gidan kowa ba ne.
Da daman su fitowa suka yi daga ƙauye, da daman su ƙolaye ne, da daman su gaddawa ne. Ba wata kima ko daraja da wani yake da shi, ba ɗan gidan uban kowa ba ne. A ina ka samu kimar? Addini ne. Me yasa ake darajanta ka? Addini ne. A ina ka samu wannan kafafan da kake yi din, da kake tafiya ana bin ka, ka zo buɗe mota an buɗe maka ƙofa, uban waye? A jikin wa ka samu wannan daraja? Waye baka wannan daraja?